To ba dole ka tuntuna masa wannan abun ba shi ke damun ɗan Najeriya ba. Duk wanda yake arewacin Najeriya ba abin da ya fi tayan mai da hankali irin abinci. Kaga yadda Bola Ahmed Tinubu, labarin da muka samu shugabannin mu suna gaya mana, Bola Ahmed Tinubu ya juya akalarsa kan shi wannan takin zamani. Takin zamani ana da tsari mai inganci a kansa, kuma tattalin arzikin Najeriya ya samu haɓaka. Wannan shugaban ake nema ya tuka Najeriya. Burin mu shine ai masa addu'a, ai masa fatan alkhairi. Ya samu mashawarta irin Sanata Barau Jibrin, sun tsaya ana bai shawara, ana kawo gyara da ci gaba.
Kullum Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, ni ko Kabiru nake.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
A APC jam'iyyar ƙasar mu, ga mu farauta da dinkanawa.
Amsa kira maliyan Kanawa dan talakawa su samu gata.
Amsa kira maliyan Kanawa.
In kai mana gwamna mu samu aiki, duk jama'a yau suna ta fata.
In ya zama gwamna ma ji daɗi.
Ka zama shagon masa da kan ƙarya ne yan uba su bata.
Yanzu Barau shi muke a gwamna.
Babban deputy Senate President, jagoran dukkanin Kanawa.
A yau Najeriya tana cikin lokaci mai kamar kogi, mai cike da rafin ƙalubale na tsaro, tattalin arziki da siyasa. Amma duk da irin wannan, akwai taurari masu walƙiya suna shimfiɗa kafin na zaman lafiya da haɗin kai a wannan ƙasa. Wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Sanata Barau I Jibrin Maliya sun zama ginshiƙi na ɗinke da wata matsala a Najeriya. Wanda a shekaru 2 na shugabancin shugaba Bola Ahmed Tinubu, babu shakka ya gani ya maganin matsaloli masu yawa, musamman yunwa saboda tsada abinci. Amma yanzu ya rikito wannan tsari ƙasa, 'yan ƙasa na sayan abinci da sauƙi. Hakan ta sa Ambasada Mansur Ɗandago ya leƙo yana mai cewa akwai buƙatar a manta da ƙaiƙayin zuciya, a watsar da bambance-bambancen jam'iyya, a ɗaura ɗamara tsayayin daka, a tunkari gaskiya, domin abin da ya shafi ɗan Najeriya guda ya shafi kowa. Ya ƙara da cewa idan ana maganar shugaba mai hangen nesa wanda bai barwa iska ratayen ruwa ba, dole ambata sunan Bola Ahmed Tinubu, domin ya kama gaban mulki a lokacin da tattalin arzikin ƙasa ke girgiza kamar bishiyar kuka a lokacin guguwar bazara, amma haka ya tsaya daram, ya ce ƙasar za ta yi kyawu, wanda gashi ana gani. Wanda tsarin sa na tattalin arziki na Renewed Hope ba kawai kalmomi ba ne, shiri ne na jawo ruwa daga dutse domin kowa ya ci amfanin ƙasa. Wanda babu shakka shugaba Tinubu ya nuna cewa shugabanci ba wasa ba ne, hikima ce, juriya ce, tsarin gaskiya ne. Ya yi ƙoƙarin kawar da abin da ya daɗe yana hana 'yan ƙasa samun ci gaba. Wani abin jinjina, yayin da shugaba ke shimfiɗa kafin na ci gaba a fadar ƙasa, shi ma mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya yana taka rawa a cikin majalisar dattawa. Shi ne gishirin tsarin doka ko madubin gaskiya a harkar majalisa. Ba kawai ya tsaya dan jihar Kano ba, ya tsaya dan Najeriya baki ɗaya, wanda ya kasance shugaba mai tafiyar da al'amura domin samar da ci gaba. Yanzu dai ga Mansur Haruna Ɗandago.
Man Kabir, mutane ne ba su da adalci. Idan kana da adalci, mu shugabanci ake so a yi da adalci ba da zalunci ba. Abin da Bola Ahmed Tinubu ya kawo mana a ƙasar nan, sai dai mu gode wa Allah, sai dai mu rungume shi, musamman mu 'yan arewa. Wayannan mutanen da suke ƙoƙarin sai sun kassara ci gaban da Bola Ahmed Tinubu ya kawo, sun ɓoye shi, sun ki fitowa da kyau. Mu 'yan jihar Kano mu ne za mu fito da alkhairin wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, musamman abubuwan nan na Northwest ɗin nan, wannan cibiyar ta Northwest da aka ta Kano. Kuma duk wani ɗan majalisa da yake tinkaho a jihar Kano, ina tabbatar maka da aikin da Abba Bichi ke, ka je Bichi ka gani, wallahi da Bichi da Binni duk ta zama ɗaya. Kai wallahi wani lokacin ma sai ka ce dan Bichi ma ba sai ya zo Binni ba, saboda da aka ci gaba. Bola Ahmed Tinubu ne ba su dama, babu sahalewa. Duk wani gwamna da ka sani a jihar Kano da arewacin Najeriya da yake tinkaho yake yin aiki, idan ka ji gwamna ya ce aiki, Bola Tinubu ne ba su dama. To ka kalli wannan titin da aka yi na Eastern Bypass, naira biliyan nawa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya kawo ci gaba Kano. Ka ɗauki wannan titin na layin dogo da za a kashe wajen tiriliyan 1 da hayaniya, wanda kwanan nan Bola Ahmed Tinubu ya sahale za a kashe wa kuma a nan area nahiyar nan tamu ta arewa. Ka kalli tituna da ayyuka da mai girma Bola Ahmed Tinubu. Idan ka ɗauki harkar ilimi, wannan makarantar ta Kabo, yadda mai girma Bola Ahmed Tinubu ya sahale, mai girma Sanata Barau Jibrin ya kawo shi yankin Kabo. Irin wannan abubuwan muke nema na ci gaba. Wannan makarantar da aka yi ta jami'ar Kabo, ka kalli abin nan da shugaban ƙasa ya sahale a Kabo ake yin ta. Jami'o'in da aka yi a Kabo wanda gwamnatin tarayya ta sahale suna da yawa. Mu abin da muke cewa shine, idan shugaba yana yin aiki, su wannan yan Kwankwasiya ba cire suna aka yi na wannan makarantar Yusuf Maitama Sule suka cire sunanta, mai girma Sanata Barau Jibrin ya tsaya tsayin daka sai da aka dawo da wannan suna. Wannan shine ci gaba.
Mutanen nan ba sa kishin arewacin Najeriya. Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin raba daidai domin ya ciyar da arewacin Najeriya gaba. To ka kalli harkar nan ta abinci, mu yadda Bola Ahmed Tinubu ya dage, babban abin da yake damunsa ya za a yi 'yan Najeriya su ci abinci, su ci tuwo cikin kwanciyar hankali. Yanzu wannan abincin kaga yadda mai gida Bola Ahmed Tinubu kullun sauka yake, kullun sauka yake, talaka yana iya zuwa ya sai abinci cikin kwanciyar hankali da lumana. Abin da muke gaya wa al'umma shine mai girma Bola Ahmed Tinubu ya kawo ci gaba, ya kawo canji a Najeriya da kwarewa da ƙoƙarin haɗa kan ƙasa.
Ce kawai a wannan sako da abinci ƙasa ya kamata a jinjina masa.
To ba dole ka tuntuna masa ba, wannan abun ba shi ke damun ɗan Najeriya ba. Duk wanda yake arewacin Najeriya ba abin da ya fi tayar mai da hankali irin abinci. Kaga yadda Bola Ahmed Tinubu, labarin da muka samu shugabannin mu suna gaya mana, Bola Ahmed Tinubu ya juya akalarsa kan shi wannan takin zamani. Takin zamani ana da tsari mai inganci a kansa, kuma tattalin arzikin Najeriya ya samu haɓaka. Wannan shugaban ake nema ya tuka Najeriya. Burin mu shine ai masa addu'a, ai masa fatan alkhairi. Ya samu mashawarta irin Sanata Barau Jibrin, sun tsaya ana bai shawara, ana kawo gyara da ci gaba.
To ya kake kallon kafo sabon jam'iyyar ADC da ke ƙoƙarin ganin cewa sai ta jijjige masa jijiyoyi ta kai shi ƙasa?
To ai na jiya ne suka dawo, ai na jam'iyyar can ne suka dawo nan gurin. Ai canji ake yi daga nan a koma nan gurin. Wannan tsarin da suke yi wallahi taron tsintsiya ne babu shara. Na tabbatar maka wayannan mutanen abin da suka yi jiya ne, duk wanda ka gani a gurin rasawa ya a can ya dawo nan suka haɗu gungu, wallahi taron tsintsiya ne babu shara. Lokaci ɗaya mai girma Bola Ahmed Tinubu zai share su gaba ɗaya. Kuma 'yan Najeriya sun ƙi karɓar jam'iyyar, ba su sai ba ta su yi ba, ba ta karɓu ba. Da abin da za su yi wallahi tare a fahimtar mu da zargin da muke, taron mahasada ne, ba za su iya da kai ba. Bola Ahmed Tinubu, Allah ne ya kafa ka, Allah ne baka dama. Kuma Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, ba wani mahaluki da ya isa ya kawo kuskunda ko ya kawo wani da kasa akan wannan tsarin. Wannan jam'iyyar ka daina kallanta ADC ta ko ne, wallahi shi ba ga shi ma Atiku Abubakar ya yi gaba yana so ya yi ribas ba. To ko kai gaba ko ka dawo, duk abin da za ka yi, Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu ce. Shine ya kawo mana canji, shine muke ƙauna, shi muke wa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya kawo mana haɗin kai da zaman lafiya.
Ya kace kallon ƙoƙarin mai girma Sanata Barau?
To mai girma Sanata Barau Jibrin hakika ya kai jangwarzo, kuma haƙuri da juriya da tsayawa akan manufa ta zama masa wannan abin. Mai girma Sanata Barau Jibrin, ka ciri tuta, ka zama ɗaya tamkar da dubu. 'Yan Najeriya, musamman al'ummar jihar Kano, su ne maka fatan alkhairi, suna addu'ar Allah ya kama maka, Allah ya riƙe maka. Babban abin da muke kira shine al'umma da suke jihar Kano sun yadda jarumi ne Sanata Barau Jibrin. Sanata Barau Jibrin yayi taimako jiya, yayi shekaran jiya, gobe Allah ya kai mu yi zai. Mu abin da muke cewa shine idan jam'iyyar APC aka haɗa kai da yadda tsarin da Sanata Barau Jibrin, duk su fito kowa ya yi irin abin da Sanata Barau Jibrin yake na taimakawa jam'iyya na ƙasa da dukkaninsu.
Wato a haɗa kai takarar gwamna, Allah ya san wanda zai yi.
Allah ne ya san wanda zai gwamna. Ai shi Sanata Barau Jibrin, ni na taɓa alli da Sanata Barau Jibrin, ya tabbatar min da cewa Mansur Haruna Ɗan Dago takarar gwamna ai ta Allah ce, babu wanda na gaya wannan takarar gwamna. Idan Allah ya kaddara za a yi, amma abin da yake cewa bai saka kowa ya shiga gidan rediyo ko ya shiga ya rubuta a social media cewa Sanata Barau Jibrin yana neman a mutu ko ya ba. A'a, shi bai sa wani ize wannan ba. Shi abin da yake so jam'iyyar APC uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Sanata Barau Jibrin da Komanda Murtala Sule Garo da Kawu Sumaila da Abdullahi Abba da mai girma ya Zaura da dukkanin jagororin mu nan na sa Alhassan Ado Goma masu mutunci, a haɗa kai muke so. Sanata Barau Jibrin ya ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ma na taɓa alli da shi, ya ce babu wani saɓani a jam'iyyar APC, in Allah ya yarda kan mu ɗaya kuma tare muke za mu ci tuwo tare mu amala. Ta yaya zaka zo kai kuma wai kana goyon bayan Sanata Barau Jibrin ko kuma kana goyon bayan mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna ko Komanda Murtala Sule Garo ka sako mara kutsunda? Billahi lazi mu za ka gani. Tun da na yi magana da mutanen suka tabbatar mun jam'iyyar APC ɗaya ce, kuma shugabannin mu duk jagorori, ba magana jagoranci muke ba. Ba Sanata Barau Jibrin ya ce jagoranci ba shine a gabansa ba, nasarar APC a gabansa. Da Nasiru Yusuf Gawuna ya ce ba jagoranci ne a gabansa ba, nasarar jam'iyyar APC a gabansa. Idan har kai kana ƙaunar Gawuna ko kai kana ƙaunar Barau Jibrin, to ka roki Allah ya haɗa kan jam'iyyar APC, ka roki Allah ya ba mu goyon baya, kuma kai ma ka dinga ka sace ka soki wani ɗan jam'iyyar APC. Duk mutumin da ya soki ɗan jam'iyyar APC ya ji mu a rana, domin ba za mu bari a lalata mana jam'iyya ba. Ka kalli al'ummar da suke ƙauye, mata da maza, manya da ƙanana, al'ummar da suke binni, mata da maza, manya da ƙanana, kowa yana son jam'iyyar nan, ana ƙaunarta, ana mararinta, ana ganin cewa dama ta zo za mu kafa gwamnati cikin taimakon Allah. Sannan wani ya zo sa mana kuskunda, wallahi tallahi in dai ba turo ka akai ba ko kai waye, al'ummar jihar Kano ku yi watsi da.